Sunana Maryam Bello.
Ok, Maryam Bello, am gashi yau ne Allah ya kaddari aka kaddamar da kwamiti na marayu wanda aka raba tallafi. Shin mene za ki ce ko ja hankali dangane da wannan tallafi da aka raba?
Gaskiya akwai abubuwan da zan ci da yawa. Don zaman mu da mai girma Hajiya Malama Nafisa Dr. Nasir Kauran Gwandu, gaskiya mutunta mai taimaka ma addinin Musulunci, kuma ta taimaki kwamitin mu tun bata kai wanga matsayi ba har Ubangiji Allah ya kai ta wanga matsayi. Ta ba mu tallafin naira miliyan 2, kwamitin mu miliyan 1, sannan kwamitin marayu naira miliyan 1. Kuma cikin yadda Ubangiji kuɗin da muka to muka sarrafa su, mun ka rarraba marayi 200, kuma suna murna, suna jin daɗi, suna yi mata addu'a da roƙon Allah. Ubangiji Allah shi kare ta da duk abin da taka tsoro. Ubangiji Allah shi ba su duk abin da suka so. Ubangiji Allah ya tsare ta, ya tsare mata zuri'arta da ɗiyanta, shi ƙara ba ta ƙarfin gwiwa taimaka ma addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya sa su yi mulkin ga su gama, su yi shi lahiya, su ƙare shi lahiya cikin amincin Allah. Ubangiji Allah shi gwada mana kuma sun dawo. Allah ya taimaka kuma shi ba su nasara. Lalle kuɗaɗe na marayu mun raba su cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Mun raba su, kowane marayi mun samai 5,000 5,000 cikin envelope ɗini, kuma an ba su, kuma sun ansa, kuma sun yi godiya, suna fata alheri gare ta.
Most of them suna complain cewa su sukan zo kusan kullum, sukan zo nan gurin, amma ba su samu ba. Shin ya kuka yi wannan?
A'a, ba haka nan na ba. Gaskiya yadda an ka yi tsarin an ka ɗuka mutane sun wuce gejin da za a ɗuka na ka gane, kuma an ba su hankuri, an ce su yi hankuri, insha Allah ana tare, in Allah yadda za a samu kuma za a ba su, su yi hankuri. Amma insha Allah kuɗi kam an ba marayu su mutum 200.
Okay. So ban san shin mace da take da marayu biyu ko uku, shin duka ne aka basu ko kuma mutum da ɗaya ne ake?
A ɗaɗɗaya an ka biya, an ce a ba su a uku uku, wasu ba su samu saboda marayun yawa gare su, kullum karuwa su kai, ba maza ba mata ba.
So wani irin saƙon godiya zaki ga al'umma da suka zo wannan tafsiri da kuma ita ma matar gidan gwamnan jihar Kebbi, wato ita Nasare?
Muna mata fata alheri, muna mata godiya, muna mata roƙon Allah, Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukakawa, shi ƙara tsarewa, shi ƙara ƙarfin mulki da iko da tsoron Allah. Sannan duk al'umma Annabi da sun ka turin ga, muna musu godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Sannan Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da abin da mun ka saurara, ya ƙara sa mana tsoron Allah da imani. Ita kuma Allah ya saka mata da alheri, Allah ya tsare ta, ya tsare mata zuri'arta da mijinta, ya sa su yi lahiya su ƙari lahiya.